Shin ko kin san akwai abincin da ya kamata ki ci da kuma wanda bai kamata ki ci ba, especially in kina da juna biyu? Ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyon, inda zan faɗa muku abubuwan fruit ɗin da kayan, ko kuma in ce kayan lambu ko kuma kayan marmari da mace mai juna biyu ya kamata ta ci lokacin da take ɗauke da juna biyu. Abu na fari ko kuma fruit na fari da za a yi magana akai shine lemu, orange kenan. Lemu yana da matuƙar muhimmanci, especially yana ƙara ruwan jiki, kuma yana taimakawa wajen mata wanda kisan lokacin da kana da juna biyu akwai yiwuwar za ka iya samun constipation da dai sauransu. Don kina shan lemu da kayan marmari akai akai, zai taimaka miki wajen samun bangida da sauƙi ba tare da kin sha wahala ba. Sai kuma abu na biyu shine ayaba. Ayaba yana matuƙar da amfani tunda yana ɗauke da sinadarin potassium, inda yake taimakawa wajen saita BP mata, saita BP, wato hawan jini kenan. To sai sa yana da matuƙar muhimmanci idan kina da juna biyu ki ɗan lemun nan ne, ɗan ayaban nan dai ana samu ana haɗa da abinci ana ci. Sai kuma abu na gaba da zamu yi magana akai shine mangoro. Shi mangoro yana da sinadarai da dama, inda ya haɗa da su vitamin C da kuma calcium da dai sauransu. Amma ya fice wajen bayar da abin ya fice wajen ba da kariya ko kuma rigakafi ga sauran cututtuka da zai iya kama ki. Sai sa yana boosting immunity, inda zai kare ki daga sauran cututtuka. Sai kuma the next one, abin da yake ka abin nan, fruit da ya kamata ki ci shine pineapple. Pineapple shi ma yana da matuƙar muhimmanci, yana ɗauke da sinadarin vitamin C, kuma yana hydrating lokacin da kina da juna biyu. Hakan kuma zai taimaka miki wajen digestion. Don wasu in sun ci abinci zaki kalla ba sa samu, irin suna samun matsalar digestion da dai sauransu. In har kina cin pineapple, zai taimaka miki ƙwarai da gaske. Sai kuma abu na gaba, ko kuma in ce fruit na gaba da za a iya mace mai juna biyu ya kamata ta ci shine avocado. Avocado yana da sinadarai da dama, especially na folic acid, inda yake taimakawa wajen girman yaro. Abin brain development na yaro, ƙwaƙwalwan yaro, inda zai girma ya zamto ba tare da matsala ba. Shi yasa yana da matuƙar amfani ki ci avocado lokacin da kina da juna biyu. Sai kuma the next one shine gwanda. Gwanda irin wanda ba wai gwanda ɗanya ba, a'a, gwanda nunanniya wanda ta nuna, idan yana taimaka shi ma wajen digestion, kuma zai taimaka miki ki rage wannan constipation, tashin zuciya da dai sauransu, duka yana taimakawa. Sai abu na gaba shine kankana. Kankana shi ma yana da matuƙar muhimmanci, especially mata masu kumburin ƙafa. In kina yawan shan kankana zai taimaka miki, kuma yana taimakawa irin morning sickness, tashin zuciya da dai sauransu. Da safe kin tashi ki yi amfani da kankana. Sai kuma abu na gaba da zamu yi, kuma yana hydrating, kuma yana ina irin in kina da juna biyu kuma kina fita rana da dai sauransu na, idan har kina shan kankana zai taimaka miki wajen sauke zafin jiki da dai sauransu. Sai abu na takwas shine tufa, wato apple. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci, inda yana taimakawa wajen digestion da dai sauransu, da kuma taimakawa yaron ki ya samu kuzari da kuma ƙarfin ƙashi da dai sauransu. Sai abu na gaba shine gwaiba. Gwaiba na da matuƙar muhimmanci, shi ma yana taimakawa wajen saita hawan jinin mutum. To yana da matuƙar muhimmanci ki yi amfani da shi gwaiba. Kuma yana abin nan, boosting appetite, yana boosting immunity da dai sauransu. Sai abu na ƙarshe shine grape. Grape shi ma na da matuƙar muhimmanci, inda yake increasing immunity ki. Idan ya increasing immunity ki, zai kare ki daga duk wata cututtuka da za ta iya tunkaro ki, kuma zai ba yaron ki kariya, kuma yana ɗauke da sinadarai da dama da zai taimaka muku. Mata mai ko abin nan, wannan jan hankali ne gare ku, especially masu juna biyu. Ku kasance kada a ce kina da juna biyu amma ki zo ki abin nan, da safe taliya, yamma spaghetti, taliya, dare da taliya ko shinkafa, shinkafa, shinkafa. Kamata yayi a ce kina sirkawa duka biyu, kina jujjuya shi. Ki tabbatar kin ci abinci balance diet, inda zai taimaka wa lafiyarki da kuma ta jaririnki. Kada ki dinga cin abinci, idan zaki ci garau garau ki tabbatar kin saka ɗan ko tumatir ne ko wani abu. In kuma baki samu kin saka ba, kin ci garau garau ki haka, nemo lemu ko na 50 ne, ki yi ƙoƙari ki ci. Dan yana taimakawa saboda yana ɗauke da sinadaran da zai taimaka wajen girman yaron ki. Na gode, ku kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon.